Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka sani kuma kamar yadda aka saba, inda ke haɗuwa da 'yan dambe, wasu 'yan tashi, wasu 'yan kwanciya, wasu 'yan wane ne, dukkan gasu nan. Kusan 'yan dambe kala kala ne. Akwai wanda sai an neme shi dambe, akwai wanda yake zuwa ya nemi dambe. Wai tsaya, na taɓa ganin kama kana zuwa ka nemi dambe.
A ba dambe kai neman dambe ai ko da wani lokaci a cikin shi ne. Ai in dai na san abokin dambe na ne kai.
Eh.
To ko da wani lokaci in na ga dama, in dai na tuɓe ka tuɓe, zan je in kama ka dambe. To ba shine neman dambe ba me?
To ana ga wani lokacin za a zo ana kai ta mutum haka ba shi haƙuri, ba ka haka?
A'a, in ka ga na ba mutum haƙuri ta haka na daga nesa, akwai wanda zai ma kamu daga nesa, abokin damben ka.
Eh.
Kuna dambe da shi kun saba.
Eh.
Daga nesa zai iya ɗago ma hannu ya ce wane ya ɗaure. Kai kuma in ka ga za ka yi dambe da shi to za ka ce ya ɗaure, in ka ga ba za ka yi dambe da shi ba za ka iya mara haka kawai ya bari.
To me yasa ba ka so ka dambe da shi ba?
Sai dai in kawai lokacin baka da ra'ayi.
Akwai lokacin da zaka ji manta zo maka, akwai lokacin da ba.
Yawwa.
Kamar ɗan kasuwa ne, an taɓa zuwa shagon shi a ce za a taya kaya ka ce ba na saida ba ne ba, ana haka?
A'a.
To me yasa dambe tunda sana'a ka ce a ce ma za a yi dambe, ni ina mamakin ga a ce za a yi ɗan dambe ka ce wai ba za ka yi ba, a menene lafiyan kalau baka da wani abu in ba lafiya me yasa ka tuɓe? Me ke sa ɗan dambe a zo a ce an tare tunda dai kasuwa ce an taya ka ce ba za ka saida ba, ba tsoro ba ne wannan abu?
To abin da nake son a gane wai shi damben da kake gani.
Eh.
In dai ka tuɓe ɗin ai sai kana da ra'ayi ne dai za ka yi, babu tilas a ce lallai sai ka yi dambe.
Abin da ke
Za ka iya tuɓewa ko da baka yi ra'ayin dambe ba ranar.
Ka buɗe shago Eh.
Ranar da a ai ko da wani lokaci in dai ka buɗe shago za ka sayar da kayan ka ne.
Ka ne saidawa ne.
Yau ka yi niyyar saidawa ne.
To idan kam har idan ina Eh.
To kuma na gane abin da kake nufi. Abin da kake nufi kai ma ɗan dambe in dai ka tuɓe to ko da wani lokaci ka ce ba za ka yi dambe ba.
Eh. Eh. Ka shirya Yawwa.
Abin da kake nufi kenan.
To ka yarda cewa akwai kuskure a wannan abu?
Eh, haka ne.
To yanzu yan kallo masu buga da Garkuwan Dutse, da kun gan shi a tuɓe ko da zare ko ba zare ko kai mai duka ko?
To amma Su kawo duka ba gobe.
Ko da zare ko ba zare ko kawo duka saboda ya shirya saidawa.
To.
Kisoshi da yawa a kanka.
Eh.
Da yawa fa kana bin bashin kisa da yawa. A cikin waɗannan kisoshin da kake bi daga Gurmaɗa da Arewa, wanne ne ya fi ma zafi kuma wanne za ka yi wa masu kallo alƙawarin fara ɗauko fansar shi tukunna? Saboda kudawa za su ce har yanzu ɗan tashi fa al'amarin ba yanda suka tsammace shi ba. A kisoshin nan lissafa min wanda ya ɓata ma rai da kuma wanda kake so ka fara ɗauko fansar shi, saboda kowane ɗan dambe yana da wannan burin. Ɗan kallo za ka kalla ba sama ba. Sama a ƙasa suke masu kallon.
A gane. To ka san me? Gaskiya akwai kisosin da yawa nake son ɗauki fansar su a wannan lokacin.
Daga ina, da Gurmaɗa ne ko daga
To ba masu da yawa gaskiya sosai. Kawai dai dambe da kake gani in ka ga an buge ka dole ma kai ma za ka buge mutum. To ni duk wanda ya buge ni a dambe gaskiya yawanci duk na bubbuge su. Ɗaya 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 ne.
Ban kisa, bashin kisa ni ina so ka bani, ina so in ji ne.
Eh.
Abin da ya sa kawai ina so in ce mai shirya ko ma waye, saboda muna nan neman kisa a kanka.
Ni yanzu da nake jira ai dogo ne, shi kaɗai nake zauna nake zaman jira a nan Abuja.
Dogo Mai Takwasara?
Eh.
Shi kaɗai?
Shi kaɗai nake zaman jira. Ni ba wanda nake jira, shi ya kawo ni. Saboda dalilin a wani dalilin a wannan sauran kisoshi da na yafe.
Sauran kisoshin ba ka
Ai ka gaya mun wanne kisan wane da wane ko kuma na kai guri kaza da guri kaza.
A kai aka yi ma kafin ni sani, ni na ɗan kallo ne, wani lokacin kila ban kalla ba. Abin da ke so ga ƴan kallo sani shi ta Garkuwar Dutse duk da yana tashi akwai inda aka buge shi yana jin haushin wannan kisan, kuma shi kisan nan yana mana alƙawarin zai namo shi. Ni kuma duk inda ka je zan bi ka in tabbatar cewa ko an ƙara maka ko kuma ka ɗauko fansa.
To in Allah ya yarda wannan kisan sai da nake sa rama wannan muke damben mu da dogo wanda za a yi a nan Abuja. In Allah ya yarda wannan kisan ba wani ɓata lokaci ni zan kawo shi. Ina tunanin Allah ya yarda ina da nasara a gasa. Saboda tunda aka sa wasan kafin ma ya zo gari ni na yo gaba. Saboda ina jiran wasan ne dama.
Shi ne kawai a gaban ka.
Wallahi wasan ne kawai a gabana, shi zai kawo ni nan garin kuma shi nake jira.
Wasu za su ga kamar ƙila kai ma ka zo fansa ne da ɗaukar fansa kamar yadda a wato Yahayan Tarasa ke neman fansa a wajen Alasan da ya mai a Lagos a wasan kwana-kwanan da aka yi na birnin Lagos. Shi ma ana ga ƙila fansa shi kake nema ko shi ya fi ci ma tuwo a ƙwarya ko menene?
Eh to gaskiya ni ma dai akwai wasannin da muka yi da su sun ci min tuwo a ƙwarya sosai. Kuma Allah ke yi dai, amma ni ma in Allah ya yarda wannan karan ina ganin akwai nasara a tattare da ni sosai.
A kudu fa?
Eh.
A kudu akwai fansa kake nema ko kudu kowa ya faɗi?
A'a, ni ai bakude ne.
Ina son ce arewa kai.
Yawwa, to sai dai ka ce
Arewa gurma da magana arewa nake son ce.
To arewa gaskiya da yawa kowa ya faɗi. To in ma wani bai faɗi ba to yana ina.
Ba wanda bai faɗi ba. Sai Ramadan.
Da yawa sun faɗi, da yawa sun faɗi.
Ka sani kullum ina kawo Ramadan.
Eh.
Saboda ni kawai ina so tunda suka ce mun
To ai kai kanka Kai kanka na yarda da ce na san cewa tunda kake mun wannan, ka yi mun wannan tambayoyin sosai.
Ya fa ka san me yasa nake sa Ka san dalili?
Ka yi mun tambayoyin nan sosai. Duka arewa kai ka sani ni babu wanda ban buge ba arewa, in dai tashi kake yi ko wani lokaci shi kaɗai ne yasa kai ma da an yi magana kake ƙara tifke ne da shi.
A'a.
To kuma ba shi ɗin to ai yanzu ya baya wasan yanzu mana in dai ya zo to in Allah ya bashi lafiya muna nan muna jiran.
A'a, zai warke, muna sa ran Ka san me yasa nake kawo Ramadan?
Eh.
Ramadan Arewa sun riga sun bashi wani take na ministan tsaro.
Eh.
Ni kuma san duk ƙasar da ministan tsaro aka ci shi da yaƙi, to fa dama shi da defense ne, to kuma ƴan baya ma ba za a ba su ba. To tun daga haizo wannan ƙofar nan, to alamun kana cewa duk cika bakin da kake cewa ka buge wani, ka buge wani.
Yanzu duk ƴan bayan da kowa ya faɗin duk bai gani ba.
Ina akwai ministan tsaro.
To ai kowa kuma ya faɗi. Yana Wallahi kowa ya faɗi, kai ka sani.
Kowa ya faɗi.
In kuma akwai faɗi waye?
A'a, ƴan kallo Ma a comment section, kana bin comment section kana ganin abin da ake rubuta ko?
A arewa. Eh, to a gaya mun waye a arewa.
Wanda bai faɗi.
Eh, wani ni Garkuwar Dutse ban buge shi ba. In dai ɗan tashe ne mai lokaci.
Tun daga lokacin da kake Gurmaɗa haka kuma kudu.
Tun da nake Gurmaɗa har na koma kudu, wani ɗan tashe ne ya buge ni a arewa wanda ban buge shi ba? Sai shi kaɗai ne wanda kake faɗa.
Wa ka taɓa Wa ka taɓa kisan da Allah akwai wanda ka taɓa kisa da kake ganin cewa kisan nan ka riƙe shi a zuciyarka, wannan kisan ya burge ka har yanzu kana alfahari da shi, akwai wannan kisan?
Babu. Babu kaman wani yaro aljanin Alƙalin Bello, a nan gidan aka yi dambe.
Eh.
A nan Abuja aka yi, a nan Maraba.
Eh.
A nan gidan muka yi damben da shi.
Eh.
Mun yi dambe da shi baya tsayawa.
Eh.
Yana ta gudu, yana ta gudu. To ni kuma ya wahalar da ni kuma kullum ya kama ni. To kawai sai na ɗan juya an je a ba mu ruwa, bana jin daɗin damben, ina neman ma fita haka. Bana jin daɗi saboda baya tsayawa. Kawai sai na ga ya zo ni zai doke ni ta baya. Allah ya fargar da ni, ina leƙawa na jefa hannuna a daidai ya mimmiƙe.
Yawa.
To wannan kisan da na yi ni a duniya ma kaf tun da nake dambe ban taɓa yin kisan da nake jin daɗi in na tuna ta ma irin wannan ba.
Yadda ka sumar da shi.
Saboda abun na ji daɗi a duniyar dambe tun da nake dambe gaskiya ban taɓa buge mutum na ji daɗi irin wannan ba. Duk wani kisan da nake yi a haka, in buge wane, in buge wane, wannan duk na san harka ce ta neman kuɗi kuma Nasara ce, sa'a tana zuwa wa kowa.
Ta sa'a.
Amma ita wannan gaskiya ni da kaina na ji wata nasara ce daban Allah ya bani ya ƙwatan min ƴanci na.
A watan Alƙalin Bello ya cin zalin Garkuwar Dutse.
Ba yana cin zali ba.
Za ka ji zalin ai ka ce wahala kai.
Ya wahalar da ni, ya ɓata min lokaci, ai bai taɓa buge ni ba.
To shi cin zalin.
Bai taɓa buge ni ba.
Ka so ƴanci kawai.
Kai Ali Terminator a nan a gaban ka ake damben, wani lokaci ne kake haɗa damben.
Matsalar yaron na ci gare shi.
To baya tsayawa.
Shi cin zalin yake ya hana ka saka, ya hana ka saka.
To ya hana ni.
Ya hana ya taɓa da abokan da
Kuma bari yau baya bari na ana dambe da abokan dambe na ga wani duk masu wanda suka fi shi fa a arewa duk na kai ne dambe da su, amma baya bari na sai ya dinga takurawa.
Shi shi
To amma da na yi mar wannan abun har gobe har jibin gata bai taɓa kallo na ya kama ni dambe ba har gobe har yanzu. In kuma zai iya ga hanya mai gidansa ma ya faɗi ya ƙara faɗuwa.
Wa mai gidan shi?
Masu gidansa ma kai.
So masu gidan shi.
Da yawa a kai ka san su arewa tawon waye bai faɗi ba.
Okay, a waya ko kake tsoron faɗi to ba ma komai in ma ka tsoron.
Ba da nake tsoron faɗi. To waye ba na duka ni a filin dambe? Ai da in baka zo ka ce kana yi ba.
Masu kallon mu, abin da zan ɗauka kenan a wannan hira. Sai Allah haɗa da autan Alƙalin Bello. Inda me yaji?
Ka tambaye shi a jamar kunne.
Masu kallon mu, sana Abubakar Adam Funtuwa.
To.
Sai mu haɗa ku a tattauna ta gaba daga Garkuwar Dutse ranar da ƙila Mai Takwasara ya ƙara mishi, kuma ya ƙara wa Mai Takwasara ko kuma ya rama wa Mai Takwasara.
To
Nasara da muke fatan duk wanda nasara ke wajen shi Allah ya ba shi nasara.
To da Allah muna roƙon masu iyayen gidanmu kudawa na kudu da na faɗin Najeriya gaba ɗaya, ko in ce ma duniya gaba ɗaya, duk wanda suke ra'ayinmu suke wannan ɗan bibiyan mu, da Allah muna roƙon su da dinga taya mu da addu'a.
Bibiyan mu.
Muna roƙon addu'o'insu a kowane lokaci saboda muna ringa samun nasarori a rayuwa. Allah ya ba mu sa'a sosai sosai, muna godiya.
Irin na suna da kake.
Ya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.